Amerika kawai suna neman sansanin soja ne a Najeriya, in ji Dambazau. Tsohon janaral na soja na Najeriya wanda asalin ɗan Kano State ne, ya magantu a gidan jarida na Daily Trust, inda ya ambato cewa ƙasan Amerika abin da suke nema kawai sansanin soja ne a Najeriya. Ya ce ƙasan Amerika sun kai shekara 10 da sansanin sojansu a Nijar har guda biyu, amma ba su kawo ƙarshen tsaro a Nijar ba. Me suke nema? Ya ce kowa ya san ƙasan Amerika ƙasa ne wanda ba sa son kwanciyar hankali, kuma suna so ko ta halin yaya akan abin da suke so za su yi amfani da ƙarfin soja ko diplomasiya sai sun samu wannan abin da suke buƙata. In ba haka ba, ko ta ƙarfin soja ko ta halin yaya sai sun yi amfani da shi saboda su nemi abin da suke so. Ya ce abin da ya fahimta shine ƙasan Amerika suna neman sansanin soja ne a Najeriya wanda za su kawo sojojinsu su samu suna da sansani. Kawai abin da suke nema a Najeriya kenan. Kamar yadda ya yi jawabi, ya ce ƙasan Amerika sun shekara 10 suna zama a Nijar. Shin sun kawo ƙarshen abin da yake faruwa a yankin Najeriya da Nijar da Chadi? Sun kawo ƙarshen ta'addanci? Shin tambayan sun kawo, ba su kawo ba? So su ne ma through USAID, wani NGO ana kiran shi United States Agency Development, wanda su ne suke kawo taimakon abinci da kuɗi wa 'yan ta'adda da suke jeji Maiduguri. Idan kuka iya tunawa, gwamnan Maiduguri Babagana Zulum ya yi magana cewa baya son ya ga cewa duk wani NGOs, baya so ya ga international NGOs a ƙasan Borno, saboda ya gano cewa NGOs su ne suke ba da makamai, kuɗi da sauran kayayyakin taimako wa wayannan 'yan Boko Haram saboda su ci gaba da kai hari wa mutane, suna kashe mutane. An gano su. Shi ma Donald Trump lokacin da ya hau mulki ƙasan Amerika ya yi jawabi, ya ce wayannan United States Agency Development, USAID, ya ce zai daina ba su kuɗi saboda ya gano cewa su ne suke aiding ɗin terrorism a duniya. Don haka ya ce shi ba zai ba su taimako ba. So wannan ya tabbatar cewa ƙasan Amerika su ne suke ɗaukan terrorism, wato ta'addanci a duniya. Ɗaya daga cikin Congress leader na ƙasan Amerika ya faɗi, ya ce su suka ɗau ɗawainiyan Boko Haram, Al-Qaeda, Taliban da ISIS. Su ne suka ɗau ɗawainiyansu har suka zama war haka. Su suke amfani da kuɗinsu, kuɗin Amerika suke tura musu makamai da kuɗi. Su suka yi aiding nasu, suka taimake su har suka yi ƙarfi, suka zama suna ɗaya daga cikin wanda suka gagari ƙasan Amerika kuma suke so su yaƙe su. So don haka hankalin mutane Najeriya su tashi, mu tashi mu haɗa kanmu, kar mu yadda wayannan mutanen su zo su shiga ƙasanmu su kafa sansanin soja. Zai iya yiwuwa yanzu shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ce zai negotiating da Donald Trump. Ba mu san negotiating akan me ba ne, amma negotiating zai iya yiwuwa zai zauna da shi akan cewa mu ga abin da muke nema, muna son sansanin soja ƙila a yankin Borno ko kuma a yankin Zamfara da Katsina. Zai iya yadda saboda me? Batun ƙudurinsu na yaƙan Najeriya akan cewa ana kashe Kiristoci a Najeriya ya zama na cewa babu wannan ƙudurin. Don haka mu ba za mu yadda ba, mu arewacin Najeriya ba fa za mu yadda ba a sa mana sansanin soja a yankin gabas ta tsakiya, a yankin gabas, that is Borno ko kuma Yobe, ko kuma a yankin arewa ta yamma, wato yankin Zamfara, Katsina, Sokoto. Ba za mu taɓa yadda ba. Da manyanmu da malamanmu muna nan tsintsiya maɗaurinki ɗaya. Haka ma da mu da ƙasar Nijar muna nan tsintsiya maɗaurinki ɗaya. Ba za mu yadda ba gwamnatin Amerika. Ƙasar Nijar sun yi nasarar koran sansanin sojan ƙasar Amerika, inda suka ba su pressure sosai, suka matsa musu lallai sai sun bar ƙasansu, kuma suka bar wannan ƙasan. Yanzu haka babu sansanin soja, sun kwashe komai da komai nasu, ba sa ƙasan Nijar. So yanzu haka abun baƙin ciki ne a ce a West Africa gaba ɗaya, a Burkina Faso ne, a Mali ne, a Nijar ne, a Najeriya ne, a Chad ne, duka wannan yankin gaba ɗaya babu ƙasan da suka ba wa Amerika sansanin soja. Nijar sun kore su, Burkina Faso sun hana su, Mali sun hana su, Chad sun hana su, Najeriya sun hana su. So wayannan yankin gaba ɗaya kowa ya iya da Amerika su zo su kafa sansanin sojansu, saboda kowa ya san Amerika. Amerika idan sun zo Ba za su tabbatar muku da zaman lafiya ba ne, ba za su ƙarar muku da 'yan ta'adda ba ne, sai dai su kawo muku 'yan ta'adda su zo su yi training waɗansu mutane a jeji, su ba su makamai, su zo su yaƙe ku, su kuma su ci gaba da satan ma'adinanku na ƙasa. Za su zo su duba mene a wannan yankin, me kuke da shi, sannan sai su ci gaba da satan ma'adinai a wannan yankin. Abin da Amerika suke, kowa ya gane su, kowa ya san cewa Amerika duk ƙasan da suka yi invading, ƙasan da suka ce za su yaƙa, to ƙasan nan suna da arzikin mai, suna da ma'adinan ƙasa. Misali, sun ce za su yaƙi Iran, Iran tana da gas, suna da mai. Sun ce za su yaƙi Venezuela, Venezuela suna da mai. Sun ce za su yaƙi ƙasan Burkina Faso, Burkina Faso suna da gold, suna da mai. Sun ce za su yaƙi Najeriya, Najeriya muna da komai, muna da gold, muna da uranium, muna da everything, muna da shi. Duk wani arziki da ka sani Najeriya tana da shi. So manufan gwamnatin Amerika ba zaman lafiya ba ne. Ya za a yi mutanen nan su ci gaba da mulkanku, suna mulkanku, su suke ɗaura shugabanninku, haka suke yi. To kuma wannan karon ba zai yi ba. Mu mun haɗa kanmu, tsintsiya maɗaurinki ɗaya, za mu yaƙe su. In za mu mutu sai dai mu mutu, amma ba za mu yarda su shigo ƙasarmu ba. Wannan na farko kenan. An samu ci gaba a ƙasar Amerika inda musulmi sunan shi Zohran Mamdani ya zama shugaban na farko na mayor a birnin New York, inda ɗan shekara 34 ne. An haife shi a 1991 a Kampala, Uganda, amma wai musulmi ne kuma ɗan ƙasar Amerika kuma farin fata, wanda shine ya zama na farko a shekaru ƙalilan, wanda bai wuce shekara 34 ba. Su uku ne suka fito, wanda Donald Trump ya nuna baya son shi saboda shi musulmi ne, har ma ya dangana shi da ƙungiyar Hamas, cewa ƙungiyar Hamas ne suke goyon bayan shi ya zama mayor na New York. Duk da haka mutane suka duba ɗabi'unsa da halinsa, cewa yana da mu'amala mai kyau da mutane, suka zaɓe shi. Wannan ya yi matuƙar tada wa Donald Trump. A bayaninsa shi Zohran ya yi bayanin cewa lalle mutane, yana godiya wa mutane da suka tsaya masa, suka nuna suna tare da shi, kuma ya yi alfahari da su, kuma ya ce bari ya tura saƙo guda huɗu wa Donald Trump. Na farko cewa shi musulmi ne kuma baya jin haushi ko ƙyaman addininsa. Sannan kuma ya ce shi democratic, socially democrat ne. Ya ce shi aƙidansa shine demokradiyya. Sannan kuma ya zai ya kawo ci gaba mutane, ya tsaya wa mutane, ya kuma kare haƙƙin mutane. Sannan shi Donald Trump ya yi barazanan cewa ba zai yi funding kuɗi wa New York ba akan cewa musulmi ya zama sabon mayor na birnin New York, despite cewa shi Donald Trump ɗin ya fito daga birnin New York ne, amma baya son a ce musulmi ya zama mayor. Wannan ya tada wa Donald Trump hankali. Wannan kuma democracy, it comes to stay a America. Wannan ya nuna cewa mutane suna zaɓen hali ne, ba wai addini ba. Allah sa mu dace. Ku subscribe YouTube channel ɗina idan kuna neman cikakken labarin da ya shafi duniya.